Da shi babanmu ne kuma shehinmu ne a nan Bauchi gaba ɗaya da kuma ma waje daban-daban. Amma dai ina taya su murna gaba ɗaya wanda yake na dan Allah. Amma dai abin da muka sani kawai shi masoyin Shehu Ibrahim na haƙiƙa wanda ba garari a cikin shi. Duk wata garari ko gararin duniya ko wani abu halisa soyayya yana nan a wajen su. Suna tare da Shehu Ibrahim cikin kowane motsi cikin aikinsa. To duk wanda yake kyawun zato to ya yi ma Shehu Ibrahim. Kuma alfarman wannan ziyara da aka yi da shi ɗin nan, to duk wani wanda yake da damuwa to Allah zai lafince shi, saboda in dai har ya halarto ce Shehu Ibrahim aka ziyarta, to duk abin da suka faɗa to Shehu Ibrahim, saboda suna magana ne da bakin shi, suna kyauta ne da hannun shi, suna motsi ne da motsin shi, saboda soyayya to har sun riga da sun zamo shi. Alhamdulillah. Duk wani wanda ya tabbatar cewa in Shehu Ibrahim na da raye, in yana da wata hidima da zai iya mishi, to ya zo ya baya ya sa hadiyar shi a nan wajen da kai shi, ba tare da duk da dai an taɗa wainiya an yi kaza kaza, to amma a yi shi bisa imani. Duk abin da Allah ya ba mutum ya zo ya sa hadiya, kuma in ya zo bayarwa to ya halatto cewa to ya ba ma Shehu Ibrahim ne, shi kuma Shehu Ibrahim shi kadai zai iya biyan sa na dan Allah. Kuma da mu ji kaɗan daga cikin wani abu a bakin su kafin kuma su mana addu'a mu koma gida insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan safiya ta Asabar 5 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 8 ga watan Janairu na miladiya 2020. A wannan safiya a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, mun samu halartar manyan baƙi, masoya Allah, masoya manzan Allah, masoya Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas, kuma masoya Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sahibul faida. Mun samu waɗannan manyan baƙi daga garin Bauchi wanda suka fito ziyara, sun je Kosu, sun biyo ta Daura, sun biyo gurin gaggan almajiran Shehu Ibrahim, kuma suka ga cewar za su kawo ziyara a gurin waɗannan 'ya'yan kirwaɗi ko ƙananun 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 muridai na Shehu Ibrahim, shine Shehu Malam Aliyu Sufi da kuma Sharif Musa Wunti da sauran waɗannan tawaga wanda suka zo ga sunan da yawa. Mune musu godiya. A hannun dama na akwai Malam Awwalu Autan Faila ba matsala da sauran ɗan zawiya wanda mun zauna da safe an ɗan jira saboda yanayi na a azaru na al'umma, kuma ita kanta ziyarar da Lahadi aka ce to kuma sai kuma haka dai Allah ya shirya. To muna da takaitaccen lokaci ne a yanzu, amma dai daman dai shi lamarin Allah shi wato baya kaɗan. Saboda haka babban abin da za mu gaya musu, Allah ya saka musu da alhairi. Wannan ziyara da aka kawo mana ba wai don mun isa ba, muna da ƙaranin shekaru, amma Maulana Shehu Ibrahim ya riga ya game mana addu'a, yana alayhi salatu wa salamu biya faqa a qata balbariyati lil baydu. Da wannan salati da taslimi ƙananan ƴan ƙwayaye na suka fi manyan kudubai, ƙananun ƙwayaye na sun wuce kudubai. Maulana Shehu Tijjani bin Usman yana muntaha a qadami ashabil wilayatil bikhami, ƙarshen ƙololuwar matsayin tafiyar kudubai gwaraza, in sun kai aji 1000 ko sun kai aji miliyan, to nan ne firinasiri ɗin almajirai na, shine mubtada a sahabi Ibrahima misbahi zalami.
Nan ne mubtadansu, matakinsu na farko. Saboda haka 'yan uwa, muna matuƙar muku godiya da wannan ziyara da aka mana ba don mun isa ba. Duk da ina kallon lokaci, saboda muna aiki da lokaci a wannan tafiya ta mu. Don so da yawa guraren maulidai ni ban taɓa saba mutane alƙawarin maulidi ba. In suka ce ƙarfe kaza kafin lokacin kaza ɗin ina gurin, to mun riga mun ba da ranar Asabar ɗin da wani program da za mu yi ƙarfe 10 daidai, kuma yanzu saura minti 20, saura minti 25. Saboda haka na gurguje akwai abubuwa da ya kamata mu daɗa samun tamassuki da Shehu Ibrahim. Kada mu yi waige. Jin mutumin da yake yin faira kada ya tsammanin sai an yabe shi. Dan Allah ake shehu, dan Allah ake shehu. Shehu ɗan Usmanu yana cewa fa kun ma'ahulin laifin la ta kulle ghairin. Ka zama a Shehu Ibrahim dan Allah, a cikin Allah, kar ka zama dan wani abu. Fa inna shaykha la yaqbalu lahawa. Shehu baya son wargi. Shehu Ibrahim baya son wargi. Shehu gaske ne. To yanzu da yawa muna ganin waɗanda sun yi aiki a cikin wannan faira, sun ƙare rayuwarsu a ciki, amma tafiyarsu ta zo da wargi, ta zo da wasa, ba ma yin ta kuma ba ma yin ta. Ta zo da wasanni da cuwa-cuwa a shehu. To mutane su kula, su san daga inda ake, kuma su san inda ake, kuma su ke hasashen ina za su je. Shehu Ibrahim gaskiya ne. Muna ganin abubuwa na hawan nafsi, na hawan nafsi. Shehu Ibrahim yana kaza hawan nafsi fala tattabu'i wa fi duna izahad bila tattabu'i. San zuciya, karka biye wa san zuciya, karka bi san zuciya a lamarin duniya, karka tsaya kana bibiyar sai ka zama kaza kaza. A gaskiya dunkulalliyar magana ce wannan. In Allah ya kai mu wata munasaba ta gaba za mu dan fara nata, amma dai alal iktisari, yan uwa, wallahi idan mu a waye yake, idan mu abu ɗaya ke da faira. Duk wanda ya kara wa faira wani abu, wallahi muna gani. Duk abin da ka shigo da shi cikin Shehu Ibrahim da wasa da son zuciya, wallahi muna gani. Shehu ya wanke mana ido. Aminu Abubakar ba kowa bane. Ga irin su dan autan faira, zaratan matasa da suke shiga da fita. Shukuran za mu gaya musu za a yi kaza, za a yi kaza, kuma kaza din ya zo ya tabbata. Kuma a cikin yan uwa yan tijaniyar, kaga mutum kaman gaske shehu yake, wala ba shehu yake.
Subhanallah.
Yanda ka san masu kaman yan ganye ko yan ƙwaya, ka su leƙa mota sai wani fito, za ka shehu Ibrahim ya mana lamanan nan. In muka nuna ma babba komai girman muka ce wancan akwai matsala, wallahi akwai matsala, akwai matsala. Saboda ku daɗa riƙe wannan harka da gaske. Shehu Ibrahim ba a waige a cikinsa. Kuma Tijani na wala taltafin lil ghairi fa huwa qadi'atun. Kakka wai ga wani, wai ga wannan yankewa ce. Yana wa tubsahi wastaghfir lil uyati ghairi. Dan uwa, ka tuba da ganin wani Shehul Islami. Duk abin da ka kara wa faira a yanzu muna gani, kuma mu yan faira ne sulukan kuma waje zaban. Giyar da duk ka sha, in mun sha za mu zauna daram, sannan ba mu saki shari'a ba. Wannan da ya ci ake gagara duniya da lahira. Saboda haka yan uwa, muna mu godiya ƙwarai da gaske. Ina yin na duban lokaci ya kara makallahu, amma akwai maganganu da yawa a cikin bakinmu da abin da ke cikin ruhinmu. In ka kama shehu dan Allah, za ka ga Allah. Saboda haka kamar yadda Shehu Ali Sufi muke ta haɗu a intanet, aka haɗu kuma aka zo gashi an haɗu, haka muke ta haɗuwa da mutane. Saboda haka ban sani ba, ɗan autan faira, akwai ɗan ragowar minti 2 zuwa 3, ko za ka ce wani abu akar makallahu, saboda babu lokaci ne.
Alhamdulillah, ɗan uwa, da farko muna taya junan mu farin ciki da muka haɗu don Allah, kuma musamman kuma kuka tattaki tun daga wani waje kuka zo domin ziyartar shi Maulana Shehu Diwani, ba don waje da masa godiya na ya ɗau ya ba wani ba ko ya ba wani jari a Jaddada masa godiya akan abin da yake kai na harkar Allah da manzan Allah wajen gadon Maulanmu Shehu Ibrahim akan isar da saƙon Allah da manzan Allah ba tare da shayi ko tsoron wani ba. Kuma wannan wata karama su daɗa bayyana, muka ƙara farin ciki, lallai Shehu akan aikin ake. Domin ziyarar manya-manya aka je irin su Maulanmu Shehu Abdulrazak Kusa, a cikin ziyara aka sa wannan zawiya ta mai albarka a tsarin ziyara. Abin da yake nunawa, wannan zawiyar Allah ya karɓe tana cikin tsarin sirrin zawuyoyin da Shehu Ibrahim ya kafa su kuma yake alfahari da su. Saboda haka wannan yan uwantaka tamu ita ce daman abin da Allah yake so. Domin ko hijirar manzon Allah daga Makka ya koma Madina, abin da aka fara yi shine haɗa yan uwantaka na juna. Saboda haka to Allah ya haɗa mu a cikin sha'aninsa, kuma gashi muna tare. Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani bin Usman yana faɗa, yana ce yana misalin almajiran Shehu Ibrahim, wa zawuhu qamu bil ukhuwati haqqaha bi tawhid da uli bani. Almajiran Shehu Ibrahim su ne wanda suka tsayar da yan uwantaka, suka bata haƙƙinta. In ka gansu ko ina kamar wanda suka sha nonon uwa ɗaya saboda ƙaunar juna da tarayya da juna. Sai aka sai bi Malam Aliyu, Allah ya saka maka da alkhairi, shi Sharifu Wunti babanmu da sauran dukkanin ɗan uwa da aka halatta wannan waje, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma Shehu, wannan yana nuna karɓuwar aiki da ake kai. Don haka muna roƙon Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa da dukkanin irin mu wanda muke tare da kai wajen daɗa ɗabbaka wannan ayyuka na addinin musulunci, wanda shine muradin Allah, aikin addinin musulunci, ɗabbaka addini. Domin duka annabawa da Allah ya turo, musamman mursalai, dan fa addinin sa ya turo. Duk ƙaunar Allah da manzon Allah akan addinin ya kai gaci, Allah yake bari ɗan iska suna yi wa Annabi Muhammad abin da suka ga dama. Dan dai me? Dan dai so yake addinin ya kai gaci. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar soyayya. Kuma Shehu, kullum akan aiki ake. Wannan da kuke ganin littafi ne, gashi za ga rubuta Kitabul Maulud, ma'ana littafi ne na maulidi. Duk wani tsari nan da lokaci da wane ne yana cikin nan. Wannan kaga na shekarar 1443 ne. Don an shiga shekarar gaba ka ita ma za a yi mata littafin ta. Kowace rana da kowanne maulidi da awar da za a je shi da mintin da za a je shi. Wannan abin da yake nuna muhimmancin lokaci da ɗaukar abu da muhimmanci da aiki da lokaci, wanda saboda muhimmancin lokacin nan Allah har rantsuwa ya da shi. Saboda haka komai a cikin lokaci za a yi. Wanda ya wasa da lokacinsa, to idan ya tafi zai da na sani, kuma shi kenan abubuwa su ma
Alhamdulillah, kai ma lokaci, kai ma lokaci.
Allah ya kara masa lafiya.
Muna muku godiya, Allah saka muku da alheri, Allah ya kara muku faida. Cewa Tijani abin da yake roƙa, ilahi bihi zidnahu waqfina bihi. Ilahi, ya Ubangiji, bihi dan Shehu, zidnahu, ka kara mana Shehu. To Allah ya kara mana Shehu. Kuma gaskiyar magana, idan mu abu ɗaya ke muna ganin abubuwa na juyawar zamani. Globalization ya haɗa mu da kowa a yanzu. Shi sa ba ma shayi mu faɗi gaskiya. Wata gidoga da za a yi da waye da waye, mu muke tashi. Ga su nan sai haɗa gidoga a Kano a waye waye da na tashi kajin sai su tashi kuma sai a gane, kuma manyan mun su gane kuma. To muna godiya ƴan uwa, sai mun sake haɗuwa wata halka ta gaba insha Allah. Ku mana abubuwa to Allah. Yawwa, ga su can sun zo suna jira na, akwai wasu azarumi wallahi. Ai mana abubuwa sai to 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 to.
San annabi ne ya sa muke san Shehu.
San annabi ne ya sa muke san Shehu.
Tun girin tun gasa Barhama baban faira, wanda ba shi da Shehu ya yi asara.
San annabi ne ya sa muke san Shehu.
Bayi ku bar ni da Shehu, ku bar ni da Shehu, wanda duk ya ƙi Shehu ni da shi ba sulhu.
San annabi ne ya sa muke san Shehu.
Wasu sun ɗauko kwangila na rushe Shehu, to ba da Shehu kuke yi ba sai da Allahn Shehu.
San annabi ne ya sa muke san Shehu.
Allah na san Shehu, Shehu na san Allah, Allah na san bayi, bayi na san Shehu.
San annabi ne ya sa muke san Shehu.
Ko ka so Barhama ko kar ka so Barhama, Rabbu na san kayansa duniya da kiyama.
San annabi ne ya sa muke san Shehu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ba dan wato Mun gajiya sai dan alƙawari.
Gaskiya ne.
Eh, wallahi.
Alhamdulillah, ai muradi ma ya cika. Muradi ya cika.
اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق لا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Inda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya ba mu ikon ziyartar ku. Allah ya ba mu ikon ziyartar ku. Wannan makaranta da kuke gani sunanta Madrasatu Sahibul Faida. Akwai Madrasatu Sahibul Faida ta dare a Islamiyya, ita kuma wannan ita ce Madrasatu Sahibul Faida litahfizul Qur'an. Ne wannan da aka gani. Saboda haka Allah ya shigar da mu cikin dukkan alkhairai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ai mana afuwa, ai mana afuwa.